Tuni Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda yana cikin wannan zaure, kuma a madadin hukumar gida da a madadin hukumar wannan gida da kuma ɗimbin al'umma da ke sauraro a wannan lokaci, muna maka lale marhaban da sake marabtar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ɗaya ne daga cikin taurari da ke haska siyasar yankin arewacin ƙasar nan da kuma wannan jiha. Don haka baya ƙasa a gwiwa, a duk lokacin da ake da buƙata yakan shigo domin haskawa al'ummar irin abubuwan da ya kamata su sa a gaba domin tsira a siyasance ko kuma a gwamnatance ko ma a gwagwarmayance, wanda na tabbatar a wannan ƙadami ma an sake tara batutuwa ne da ake ganin ya kamata a zo a yi wa al'ummar wannan jiha tsokaci cikin al'amuranta da kuma ƙasa, musamman tafiyar Sanata Bola Ahmed Tinubu, wanda ake fatan al'ummar ƙasa su sahale masa 2023 ya gaje buzu na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, al'umma za su so su ji wanne irin ci gaba ake samu a tafiyar Sanata Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma ake ganin wata nasara ce da za a shaidawa al'ummar a kuma sake kiransu wataƙila a sake shigowa cikin wannan tafiya tafi tafi, kuma mu ga irin abubuwan da za a ambata wa al'umma cikin yanayi da jihar Bauchi take ciki, musamman cire wannan waziri na Bauchi da ake ganin an yi a wannan lokaci bayan hidima da ya yi wa al'ummar wannan jiha. Amiru Inuwa Kacako nake farin cikin sada ku da gatan funa kai Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda kai tsaye.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincinsa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzonmu, shugabanmu, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Al'ummar Najeriya da al'ummar Bauchi State, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To abin da zan ce, Amiru, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Duk inda kake zaton nasara ko kake tsammanin ta, tun muna hango ta daga nesa, yanzu ta zo kusa da al'umma. Ba don wani abu ba, mutanen Najeriya kullum suna fahimtar maganganun da muke musu akan Tinubu da ƙwazo irin na Tinubu da jarumtaka irin ta Tinubu da kuma watan kyakkyawan ƙarshe a siyasa irin na Tinubu. Abin da yasa na ce kyakkyawan ƙarshe, duk mutumin da i gwamna shekara 8, izo i sanata shekara 4, yana da gogewa ƙwarai da gaske. Bola ɗin nan, kullum abin da muke faɗa mutane, wallahi babu mafitar Najeriya irin Bola Tinubu. Hujjarmu shine gogagge ne a siyasa, gogagge ne a mu'amala, gogagge ne wajen sanin tattalin arzikin ƙasa, kuma gogagge ne a wajen yanda idan abu ya rikirkice ya zai yi ya ɓullo masa. Ina da basirar da zai gane in yi haka, in yi haka, in yi haka, to zai zama alheri ga al'ummar Najeriya. Uwa inda i wannan plan ɗin da tunani a Lagos State, yau ga Lagos State kusan budget ɗinta da take samu a wata kusan kamar wata har ya fi na sauran wasu state a ƙasashen Afirka. Tunda kaga a duk wata abin da suke samu biliyan 60. Ka san ko ai ba wasa ba. Saboda ya giggina wajeje na hanyar samun kuɗi, ya fito da harkoki na samun kuɗi, ya sama wa matasa aikin yi, ya sama musu ilimi, sannan ya haɗa kawunansu, sannan kuma an wayi gari gwamnatin Ahmad Bola Tinubu wacce iya a baya akwai Inyamuri, akwai Bahaushe, akwai Igala, akwai dukkan wani jinsi da ka sani in dai ina zaune a Lagos, da wannan ma baya zaune a Lagos, irin su Ilorin, ka san dai Ilorin, Lai Muhammad, ka san kwamishinan sa ne, yau gashi ya zama minista. Yau gashi Osinbajo ministan sa ne na shari'a, yau gashi ya zama vice president. Bai da mugunta, mutum ne wannan ike rainon mutane da ike yayewa. Yau yayewa ita ce ta zama alheri a ko'ina a Najeriya. Afuwajan afuwajan Tinubu ake yi. Talakawa sun ce sai Tinubu, shugabanninmu sun ce sai Tinubu, sarakunanmu sun ce sai Tinubu, saboda shi ne mafita a ƙasar nan, shi ne mafi alheri a ƙasar nan. Mutum ne da ya tashi watan cikin wadata, bai tashi gidan yunwa ba. Babarsa 'yar kasuwa ce, mahaifinsa ɗan kasuwa ne, shi ma kuma kasuwanci ya sani, saboda ya gina Legas, ya watan ya gayyaci watan ƙasashen waje sun zo sun buɗe kamfaninnika a Legas, wanda za ka yarda da ni, yanzu kamfaninnikan da suke aiki a Legas tsakanin manya da ƙanana sun fi 5,000.
Wanda yake mu gaba ɗaya a arewa kamfanin ma ba su kai 5,000 ba. Waɗanda suke aiki yanzu bana jin sun wuce 600 ko 500 a arewa ma gaba ɗaya kenan. Ka san dai ba inda yake da yawan kamfaninnika sai jihar Kano. To bana jin yanzu akwai a jihar Kano kamfanin da yake aiki guda 200, babu shi. Kaga da shugabanni waɗanda suka kama mulki sun yi plan da tunani irin na Ahmad Bola Tinubu, da ba mu kai ga haka ba. Amma alhamdulillah, wannan kwaɗayin isa muka ce tun da Ahmad Bola Tinubu ya yi ƙoƙarin ya gyara tattalin arzikin Legas, ya gumbara Legas, to shine muke kwaɗayin ya zo inda tattalin arzikin Najeriya yi ƙasa, izo ya yi plan inda tattalin arzikin zai dawo, ɗabi'a ta dawo ta tarbiyya, sannan haɗa kai ya dawo, sannan maganar tsaro izo i gama da ita da yadda Allah subhanahu wata'ala. Kuma shi da kansa Ahmad Bagudu, gwamnan Kebbi, ice ka je ka fito mana da tsari wanda za mu tsara akan harkar gona, domin ba za mu dawwama akan fetur kawai ba. Domin idan muka dawwama akan noman nan, zai iya ci da ƙasarmu Najeriya, za kuma iya fitar da kayan abinci ƙasashen waje. Wannan Bola Tinubu ya kira shi ya gaya masa haka. Sannan yace zai yi maganin tsaro. Man Bauchi, ina gaya mutanen Bauchi, da kansa suka zo buɗewa tare da mai girma shugaba Muhammadu Buhari, yace sai ya sake tabbatar da shi. Sannan duk wata kadara da take arewa zai sake tabbatar da ita. Kaga yanzu yarfan da waɗanda ba sa son ci gaban ƙasar suke shine yarfa cewa Bayarabe ne, zai nuna ƙabilanci, zai nuna bambanci da sauransu. Yanzu idan ana magana ta hankali, ƙasar da take da murhu guda uku, take da ɓangaren zartarwa, take da ɓangaren doka, take da ɓangaren shari'a. 'Yan majalisa gaba ɗaya na tarayya mafi yawansu 'yan arewacin Najeriya ne, domin mu muke da state 19. Yanzu a nan Kano kawai muna da 'yan majalisar tarayya da kusan sun kai yawan 'yan majalisar tarayya a kudu kamar jiha huɗu, tunda muna da mutum wajen 24. To kaga duk da haka yawan mu sai ya zama yawan kwamfuta ku ba za a taka wa Tinubu birki ba.
Amma in shugaban ƙasa ya so yin abubuwa, Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, bisa al'ada ba a fiye gani 'yan majalisun suna taka birki ga muradin shugaban ƙasa ba.
To waɗannan 'yan majalisun da za su koma, wasu daga cikinsu da sababbi, insha Allahu za su yi kishin arewa, za su yi kishin al'umma arewa, za su yi kishin ɓangaren su da yadda Allah, ba za su bar Tinubu ba, balle ma muna masa kyakkyawan zato, ba Bayarabe ba ne irin wannan mai ƙabilancin. Ahmad Bola Tinubu da mai ƙabilanci ne, da a yanzu maganar da ake akwai kwamishina Bahaushe ɗan Agege ne, akwai masu ba su shawara da yawa, kuma ko a mulkinsa akwai. Kai, bari in gaya ma, har yanzu dattijan Agege Hausawa akwai allowance ɗin da ake biyan su duk wata. Tinubu ne ya ƙirƙiri wannan allowance ɗin, ya ce waɗannan dattijai ƙarfinsu ya ƙare, duk wata sai an ringa ba su kuɗin da za su yi cefane. Har gobe har jibi duk dattijan da suke Agege wallahi akwai kuɗin allowance ɗinsu. Wannan isa ka san ko ba magana ƙabilanci, domin can ai jiha ce ta Legas. Idan ya ce ba zai yi da su ba, waye isa yi masa magana? Amma saboda tunaninsa da basirarsa da hankalinsa da juriyarsa da hangen nesansa, kamar ya san cewa Allah zai sa izo wannan lokaci, lokacin da zai nemi mutanen Najeriya su ba shi haɗin kai don ya zama shugaban ƙasa. Kuma alhamdulillah 'yan arewa mun ba shi haɗin kai. Shi isa muka ce ba ma son siyasar ƙabilanci, ba ma son siyasar ɓangaranci.
Yanzu arewa ta karɓi Tinubu.
Arewa 100% ta karɓi Tinubu, ko a ko ina, ko a Bauchi, ko a Gombe, ko a Adamawa, bari uwa uba Maiduguri, ko Yobe, har Adamawa ko Yobe.
Har Adamawa kuma.
Ina tabbatar maka gaskiya, da Kano da Jigawa da Sokoto da Kebbi da Katsina da Zamfara da Neja da Nasarawa da Filato da Kaduna, duka gaba ɗaya mun karɓi Ahmad Bola Tinubu. Kuma shi za mu yi, shi muke yi, domin nakan idan ya kama mukami bai tsinana maka kuma ba, mai amfanin mukaminsa? Mu mun tabbata cewa lokacin da ɗan takarar PDP Atiku Abubakar i mataimakin shugaban ƙasa, bana ce ya gwamna ba tukuna na Adamawa, sannan ya tafi mataimakin shugaban ƙasa, ya samu shugaban ƙasar har ya fi shugaban ƙasa fawa a tenuwa ɗinsu ta farko. Amma tambayar da za ka yi wa 'yan Atiku da Atiku, dan Allah, mai iwa ƙauyensu, mai iwa local government ɗinsu, mai yawa jiharsu? Har yanzu ya bar su a cikin halin yunwa da talauci da datti da jahilci. Ba abin da ya musu.
Amma an ce ya saita ƙasar, tattalin arzikinta ya ɗora shi akan tsari.
Ai kai ka san cewa ba yanda za a yi ka ce kana neman tattalin arzikin ƙasa a ɗora shi akan tsari ka ɗauki Atiku ka ɗora. Ai mai ruguza tattalin arziki ne wannan.
Tunani ne na Obasanjo, amma ba tunani ne na Atiku ba. Duk farofaganda ce irin ta mutanen da suke bin sa, ba don wani abu ba, don su samu ƙashin miya. Amma su kansu ya sun san ba abin da yi a arewacin Najeriya, kai a North East ɗin ma me yayi? Yau ka gaya min wani abu ɗaya da ya kawo a gwamnatin tarayya wannan 'yan Adama yau suke ji da shi, suke samun albarkacin cewa ɗansu ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Ka gaya min shi.
To ai ƙasa ya wakilta.
Wallahi babu.
Alhaji Haruna.
A'a, ko ƙasa i wakilta. Profesa Osinbajo ba shine mataimakin shugaban ƙasa ba? Ko yau idan ya bar mulki, yayi wa Ogun State abubuwa, yayi wa ƙasashen Yarbawa wasu abubuwa masu yawan gaske. Idan abubuwa ya zo nasu, lokacin da Buhari bai da lafiya, a nan take yake sa hannu. Kuma lokacin ba shi da fawa kamar inna Atiku ya samu fawa. Yau idan ya gama mataimakin shugaban ƙasa, idan ya je zai zauna da mutanensa lafiya. Amma ka gaya min abin da Atiku ya yi wa mutanen Adamawa. Ya jawo musu watan lamba da an yi magana sai a ce ai mataimakin shugaban ƙasa a Adamawa ne, kuma ba abin da ya musu. Makaranta da ya yi da wani kamfani na ruwa, wannan interest ɗin kansa ne, ba na mutanen Adamawa ba ne, domin kamar gidan rediyon nan da muke hira da kai.
Amma ya ɗebi ma'aikata fa.
A'a, ma'aikata Wannan zancen banza ne.
Su kansu yana tutiya da su.
Ma'aikata ba dole ba. Yanzu wannan gidan rediyon naku da aka yi shi, idan ba ku ma'aikata, me zai kawo? Kaga ba za a mai da uwar kuɗin ba, ballantana a samu riba. Don haka idan kai abu naka na ƙashin kanka, dole ne ka nemo ma'aikatan da za su zo su yi don ka dinga samun kuɗin shiga, ka samu watan kuɗin da za ka ajiye i zama riba. Atiku ya amfani kansa da shi da 'ya'yansa, amma mutanen Adamawa kullum Allah ya wadare suke da mulkinsa, ba abin da ya tsinana musu, ya ɓata musu suna shekara 8. Ka sani cewa har shi ne ciyaman na sai da kadarorin watan kamfaninnika na gwamnatin tarayya. Yau Atiku da isayar, ka gaya min duk waɗanda suka sayar gindinsa ya koma, duk ƴan koransa ne su suka sai abin. To sai ka ce wannan wai shi zai zama shugaban ƙasa, har wani tsofaffin arewa suna cewa wai naka sai naka.
Dattawan Arewa.
Tsofaffi dai, ai dattijo mutumin ƙwarai ne, amma su ba ka kiransu dattijai, tsofaffi za ka yi kiransu. Me suka amfana a arewan? Sun bar 'ya'yan mutane sun zama 'yan jagaliya. Yau waɗanda suke satan mutane, kidnapping ɗin nan da sauran abubuwa, da su je su ringa babbakawa mutane ƙauye, su ci mutuncin mutanen ƙauye talakawa. Tun da safe da sun nuna waɗannan 'ya'ya nasu ne, wallahi da haka bata faru ba.
To amma kwamanda, kuma za a ce kun zama indararo, Allah yana ba ku kuna zubarwa a ƙasa. Misali ga ɗan takara naku na Arewa, amma kun tafi na wani ɓangare.
Na rantse maka da Allah, duk wanda ya zaɓi ɗan takara arewa Atiku ko ya zaɓi Kwankwaso sai ya yi ladama. Ina tabbatar maka. Mai amfanin su? Wannan ɗan takara Atiku zaka bi, mutumin da bai kishin al'ummarsa. To ina zai samu kishin al'ummar arewa gaba ɗaya? Ka sani fa, kar mutane su mance, ɗan takarar nan fa ice Allah baya karɓar addu'ar talaka. Shi ya faɗa da bakinsa, ba komanda ba. Wasu malamai waliyan Allah suka ringa hawa kan mambari suna Allah ya jarrabe shi da son mulki, Allah ya hana shi. Kuma yanzu Allah ya hana shi, don haka haka nan zai ƙare. Wannan shine faɗan ƙarshe da zai, kuma ba zai taɓa samun nasara ba, zai zama shugaban ƙasa ba. Al'ummar arewa ba za mu zaɓe shi ba, domin me ya mana arewa? Haka lokacin da ya je Kaduna yake cewa 'yan arewa ba za su zaɓi mutumin da ba ɗan arewa ba. To mu ma a cikin arewa muke, da kai da tsofaffin da suke ɗaure maka gindi, ba ku isa ku hana mu zaɓar watan mai girma Ahmad Bola Tinubu ba, domin ba ku ne arewan, ba a yi ta don ku ba, ba ku kaɗai ne mutanen arewa ba, mu ma mutanen arewa ne, kuma da tsofaffin arewa ba su isa da mu ba, ballantana Atiku bai isa da mu ba. Don haka mu mutanen arewa mun gane cewa kunun zaƙi baya ba koko tsoro. Mun ƙi mai kishin arewa, mun ƙi mai kishin ɗan arewa, mai ɗan arewan ya tsinana mana. Kai ko hannu fa da ake cewa baya riɓewa, ka yanke ka ya ƙarya ne. Wani hannun ma kuɗi zaka je ka biya a asibiti a yanke shi, a je kuma ka biya kuɗi a je a binne shi. To haka Atiku yake a wajen 'yan arewa, ba shi da amfani kwata-kwata. Don haka ba za mu zaɓe shi ba. Ahmad Bola Tinubu muke, shi kuma 'yan korensa waɗannan tsofaffin 'yan ƙungiyar ACF masu magana jari hujja, ba ruwanku da 'ya'yan talakawa. Sai abu ya taso, in kun san 'ya'yan talakawa za su mora, ku zo kuna cewa wai arewa mun haɗa kai mun yi sanarwa ba wanda za a zaɓa sai Atiku. Mun ƙi mu zaɓi Atiku, ba za mu zaɓi Atiku ba. Arewan taku ce ku kaɗai, me kuka tsinana mana mutanen arewan? Kun ban mu da yunwa, kun ban mu da jahilci, kun ban mu a cikin rashin watan rashin madogara.
Kun bar mu babu alƙibla, kun zubar da mu kamar 'ya'yan kura a cikin jeji. Kuma yanzu ku zo kuna maganar banza, kuna cewa mu zaɓi Atiku. Mun ƙi mu zaɓi Atiku. Ku suwaye ku za ku ba mu doka mu bi? Ba za mu bi ba, domin ba ku yi mana adalci ba a lokacin da furar ku take kan dawo.
To kwamanda, kana jin wasu kamar suna bushe muku fitila cewa idan Tinubu ya zo za a zuga wa mutane haraji kamar yadda aka yi a jihar Legas. Irin wannan ba ware muku tufka ake ba?
To ina so in gaya maka, haraji wajibi ne, wajibi ne a kowace ƙasa a duniya a biya haraji. Saudi Arabia ƙasar musulunci ce, ana biyan haraji. America babu wannan ya fita demokuraɗiyya, ana biyan haraji. Ingila ana biyan haraji, Faransa ana biyan haraji, Japan ana biyan haraji, China ana biyan haraji, Switzerland ana biyan haraji. Shikenan sai mu zauna ba ma biyan haraji? Amma harajinsa da hankali da basira. Kamfanoni dole su biya haraji bisa ƙa'ida. Masu motoci dole su biya haraji bisa ƙa'ida. Masu supermarket supermarket da kantina kantina dole su biya haraji. Amma talaka wannan yake ina gidansa, ɗan talla da sauransu, ai mu ba za mu yadda ma a ɗora musu haraji ba. In ma za a ɗora musu, ba za a ɗora musu wanda zai dame su ba, za a ɗora musu wanda yake kamar kai ɗan sartse ne haka ka samu ka cire, haka za mu sa a yi musu. Amma duk waɗanda suke da farcen susa, suke da kamfanoni, suke da transport, suke da kantina, suke da shaguna, suke da supermarket supermarket
Su ne fa za su taimaka muku da kuɗaɗen aljihunsu a ci zaɓe.
Wallahi tallahi sai sun biya haraji in dai suna kishin ƙasar. To da me za a yi wa ƙasar aiki? Yanzu lega irin aikin da ake, mahaukatan aiki da ake ɗebowa in ban da wannan harajin, ai ɗebi ɗebi a ƙarne ka zuba a ƙar. Ka karɓa a wajen talakawa, kai musu hanya mai kyau, ka ba su magani a asibiti, ka inganta makarantar ƴaƴansu, ka inganta makarantar, ka inganta rayuwarsu. Me kake so? Ai haraji dama haka yake. Idan an karɓi haraji, to mutane su gani a ƙasa an musu amfani da shi. Wannan shine ma'ana haraji. Kuma tun farko baka gani lokacin ba a haife ka ba, lokacin da ake zuwa ake karɓar haraji a ƙauye da sauransu, zaka ga cewa duk ina asibiti yake, ko da shaka tafi ne, zaka ga cewa akwai magani. Sannan duk ina makarantu suke, har bonus ake biya 'yan makaranta, ana ba su kayan jin daɗi da sabulu, da duk wata, duk sati sai an ba su pocket money. Kaga duk wannan a cikin haraji aka samu. Da gine-ginen da aka yi mana, duk gine-ginen da aka yi a Lagos, da hanyoyin da aka yi a Lagos, da ofisoshin da aka yi a Lagos, ai duk da haraji aka yi su, da kuɗin gyaɗanmu da kuɗin ƙirginmu da sauransu. Arewa ce ta gina. Hatta man fetur ɗin da aka fito da shi, arewa ce, saboda noma aka fito da dukiyar arewa aka fito da wannan mai. Don haka magana ta gaskiya, in kana son ci gaban ƙasar nan, wajibi ne ka yarda da Ahmad Bola Tinubu. Kaga na gama da Ahmad Bola Tinubu, to bara in ɗauko maka tarihin mataimakinsa Kashim Shettima. Tun yana aiki a banki yake taimakon mutanen Maiduguri da bashi mara ruwa. Sannan har ya zo ya zama kwamishina, saboda a lokacin SAS ya ga ƙoƙarinsa a banki inda yake taimakon mutanen Maiduguri, kuma da masanin tattalin arziki ne, ya ɗauko shi zo ya sa shi a kwamishina na kuɗi. A wannan lokacin Borno ta ci gaba fiye da tunanin mai tunani. Ganin wannan ƙoƙarin nasa ya haɓaka tattalin arzikin Maiduguri, ya gumbara, an samu zaman lafiya, an samu ci gaba, 'yan kasuwa suna walwala da sauransu, sun samu jari masu
Zamaninsa an samu zaman lafiya a Maiduguri, kwamanda?
A zamaninsa, ina zuwa mana, a lokacin da i kwamishina nake maka magana. A lokacin kuma kan ya sauka, sai kuma shi asalin SAS sai ya ce ba wannan nake tunanin zan ɗauko Borno ta ci gaba kamar Kashim Shettima. Idan ko shi sai da shi ɗan takarar gwamna. Ka san Boko Haram tun lokacin SAS aka fara yin ta, kai ka sani. Aka shigo, amma duk da haka, da wannan bala'in na Boko Haram ina zafi ina komai, Kashim Shettima baya iya bacci akan tsarin ya za a yi mutanen Borno su samu zaman lafiya. Hakanan yake shiga al'umma, hakanan yake ba al'umma haƙuri, hakanan i ba jami'an tsaro duka, i ba su dama. Duk abin da za a ce na tsaro ne, Kashim yanzu ya fito da shi domin mutanen Maiduguri su zauna lafiya. Kafin Kashim ya bar mulki, aƙalla sai da i samu watan nasara ta kashi 35 daga cikin 100 tasa ta kansa, banda gudunmawa a gwamnatin tarayya.
Bai bar Maiduguri ba kusan sai da ya samu kashi 60 daga cikin 100 na zaman lafiyan Borno. Sannan izo ya ce to ni ma yanda aka yi mun zan dubo mutumin da yake da kishin Maiduguri, yake da kishin al'ummar Maiduguri, ya ɗauko Profesa Zulum ya sa shi. Yau kowa son barka yake yi. Bai kuma dasa shi ba akan dan ya ringa ba shi return ko dan ya samu kuɗi ya kafa kamfaninnika wanda yake nasa ne da shi da 'ya'yansa. Kaga wannan babu nasara a mulkin da ya yi Kashim Shettima irin wannan. Kuma dama duk inda ka ji babansa babban malami ne kuma basarake ne, babarsa Bafulatana ce wacce ta fito daga manyan gida, don haka yake zama ɗan manyan mutane. Don haka ina tabbatar maka an samu ci gaba a gwamnatinsa, an samu ci gaba na tattalin arzikin Maiduguri, ya saita shi akan hanya wannan har Profesa Zulum ya zo ya ɗora. Kaga don haka Profesa Ahmad Bola Tinubu da Profesa Kashim Shettima wajen sanin tattalin arziki mutum biyu ne.
Duka profesoshi ne.
Amma kuma Duka profesoshi ne wajen sanin tattalin arziki, wajen mu'amala da al'umma, wajen iya siyasa, dukkan su sai ka kira su profesa, profesa. To menene profesa? I zama ka zama expert akan wani abu, ka yi fice a kansa. Kashim Shettima ya yi fice akan sanin tattalin arziki, akan mu'amala, akan zamantakewa, akan mutuntaka, akan girmama al'umma kowaɗanne iri ne. Ka san dai ai Maiduguri tana da ƙabilu da yawa, amma a lokacinsa ya haɗa kansu, ba ka jin wani ina kuka cewa an zalunce shi. To haka kuma Profesa Ahmad Bola Tinubu, duk waɗannan za mu kira su profesa saboda iya mulki, saboda kishin jihohinsu, saboda kishin al'ummarsu, saboda kishin ɓangarancinsu. Haka Kashim Shettima. Don haka kana ji ma alƙawarin da yi akan maganar watan hanya, akan maganar gas, akan maganar mai, akan maganar wuta ta Taraba, akan magana abubuwa, ice wallahi za mu ƙarasa shi da yadda Allah. Duk abin da Buhari mun san ba zai iya gama ba, amma idan mun zo za mu gama. Don haka ba a taɓa jarumi ɗan halak malak mai juriya, mutumin kirki, mutumin arziki a mataimakin ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ba irin Kashim Shettima.
To wai kwamanda, duk mutanen Arewa sun fahimci hakan nan kuwa?
Kuma alhamdulillah mun gode Allah subhanahu wataala. Duk mutanen Arewa da masu ilimin da marasa ilimin, daƙiƙai ne ba su fahimci haka ba, gidadawa ne ba su fahimci haka ba. Shi yasa muke ta wannan hirar don su fahimta wane ne Kashim, wane ne Ahmad Bola Tinubu. To dukkansu a wajen tausayi da riƙe dukiyar mutane da ƙyanƙyeni babu irin waɗannan mutanen. Baka ji Kashim yake cewa za mu zo za mu yi mulki da yarda Allah. Allah mun shigo da niyyar domin mu taimaki talakawan Najeriya. Allah idan niyyar mu ba haka take ba, kada Allah ka ba mu mulki. Ka taɓa jin mataimakin shugaban ƙasar da izo yi wannan?
To amma kwamanda, an ka kalla za a zaɓi Sanata Bola Ahmad Tinubu watakila a yankinsu saboda shi. Nan Arewa za a zaɓi Bola Tinubu saboda Kashim Shettima.
Ƙwarai da gaske. Mu ma nan yanzu maganar da nake maka, zan zaɓi Ahmad Bola Tinubu saboda ingancinsa, saboda ɗan uwana Kashim Shettima, ɗan Arewa mai kishin Arewa, mai kishin al'umma Arewa. Ina tabbatar maka za mu ba mutane mamaki jihar Kano. Domin ba don wani abu ba, ina tabbatar maka Ahmad Bola Tinubu da yadda Allah subhanahu wata'ala za mu cinye zaɓen mu a arewacin Najeriya a jihar Kano. Ba dai Kwankwaso shine ɗan Kano ba, sai mun kada shi a Kano, mun nuna masa Ahmad Bola Tinubu ya fi shi inganci, sannan ya fi shi ɗaukaka a wajen mutanen Kano. Ruhin mutanen Kano ina tare da Ahmad Bola Tinubu.
To ai yanzu a Bauchi kake, kuma ka ga yadda Kwankwaso ya ƙaddamar da yaƙin zaɓensa a Bauchi a jiya. Wannan ba wata 'yar manuniya ba ce ko hantar cikin ku ta kaɗa?
Akan me za ta haɗa? Mutanen ma da suke gumbararru waɗanda yake sun yi fice ba su tsorata mu ba, ballantana limamin jar hula Kwankwaso.
Baka ga mutanen da suka
Mutane da aka yi, mutanen da aka gayyaci 'yan Najeriya gabaki ɗaya, zaka zo mu kunun zaki baya ba koko tsoro. Ina gaya maka ba wai da ya ƙaddama ba, ko me ya ƙaddama a Bauchi mun fi ƙarfinsa, mun fi ƙarfin gwamnan Bauchi, mun fi ƙarfin PDP, ballantana wata NNPP wacce ƙungiya ce wacce yake kwanan nan a bar yayi suna ganin kamar za su kai labari.
Sa rai suke fa za su karɓi Bauchin gaba ɗaya.
A har abada Bauchi ta iya Marshal Sadiq ce, ina tabbatar maka, saboda ba don wani abu ba, Bauchi ai dama ta APC ce. Tsautsayi ne isa su 'yan APC na Bauchi, wancan barista ya ɓata musu rai, amma in da ka gani Ai 'yan majalisar tarayya mu muke da rinjaye, sanatoci uku duk mu muka janye, muka cinye, 'yan majalisar tarayya duk mu muka cinye, 'yan majalisar jiha duk mu.